Da mamaki, matuƙar mamaki, ɗan ta'addan da yake rayuwa a irin wannan dajin mara albarka, yana rayuwa tsakanin kwazazzaban duwatsu da duhuwar bishiyoyi, a ce shi yake wa gwamnati barazana cewa idan ba a saka masa mutanensa ba sai ya kashe mutum 100. Ko da yake sun yi barazanar kama gwamnoni har ma da shugaban ƙasa. Tsaurin kan 'yan bindiga ya wuce duk yadda kuke tunani a Najeriya, ko ba komai janyo hakan ba sama da sakacin shugabanni da ma wasu daga cikin maciya amana wanda ke haɗa kai da maƙiyan Najeriya suke gayyato a ƙasar bala'i kala-kala. Sheikh Musa Ibn kuwa ya aika da buɗaɗɗen sako zuwa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa duk jinanan da ake zubarwa sai Allah ya tambaye shi. Kamar da malam ɗin ya aika da buɗaɗɗen sako zuwa ga talakawan Najeriya sai dai zama kamar dabbobi, ana kashe su yadda aka ga dama, a yi cinikin su yadda aka ga dama. A cewar malam, yana kan bakansa siyan bindiga ya fi siyan mota muhimmanci.
Wallahi shugaban ƙasa, duk wanda aka kashe Najeriya, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Wallahi sai Allah ya tambaye ka jinin shi. Wallahi baka ɗauki matakin kare shi ba. Wallahi ƙuri'ar da ya jefa maka ka ci amana wallahi. Wallahi baka biya shi ƙuri'ar da ya jefa maka ba. Ya zauna ga rana, ya yi ni, yana biyan layi, ya jefa maka ƙuri'a don ka kare jini ne, ka kare dukiyar shi, ka kare mutuncin shi, baka kare ko guda ba, ka bar mu ana zubar da jinai mu. Wallahi ba mu yaki ba. Wai ku ji abin kunya, wai gwamnati tana ji abin kunya, ɓarawo ɗan ta'adda ya hito ya ce in ba a saka mai mutane ba, wai wallahi zai kashe kullum mutum 100. Ɗan ta'adda zai faɗi haka, ya yi bidiyo ya tura ana gani. Ina gwamnatin take? Ya zan gwamnati ko bai zan gwamnati ba? In dai yana iya hitowa ya faɗi haka, to wa a gwamnati, shi a gwamnati ko gwamna? Gwamnatin tarayya wallahi ganin dama abba ta yi ba ta aiki ga waɗanda ta'adda. Yanzu tun lokacin da wannan ɓarawon, wannan gunsun gurmin ɓarawon ya fito yana cewa a sakan mai mutanen shi, in ba a sako su ba kullum sai ya kashe mutum 100. Ko wane ne ko Kacalla? A? Kacalla. Wai ya hito wai a yi bidiyo a faɗi, inda gwamnatin tarayya da gaske take, wallahi tun sannan za ta ba da umarni ga soja da kowa waɗannan jami'an tsaro, wallahi ga a kai a jima rana ta waɗe ba a kawo shi ba. Kuma wallahi kawo shi aka yi. Ya an kai aka kama 'yan juyin mulki, 'yan shirin juyin mulki. Ga hili sun kai. Saboda haka yan uwa, kamar yadda na yi shakira, wallahi kowa ya tashi ya mallaki makami. Ka mallaki bindiga wallahi ya fi ka mallaki gida. Ya gwamma ka mallaki bindiga kana gidan haya da ka mallaki gida baka da bindiga. Gwamma ka mallaki bindiga da ka mallaki mota. Motar da za a zo a ɗauke ta, kana gani za a zo a ɗauke ta. Ko a tare ka daji a amshi motar. Yau babu abin da adda muhimmanci a mallaka kamar makami. Makami, bindiga ita adda muhimmanci a mallaka a yau. Kuna dai jin abin da ke gudana a Zamfara ko? Gumi ko suna cikin garuruwan da Shehu Usmanu ya zo ko? Ina Gobirawa masu sunan yaƙi, kuka zauna mata ana kashin ku. Ina sunan yaƙin da kuka yi, 'yan banza kawai. A zo ana kashin ku, ku Gobirawa ne. Gobirawan mi? Ina gobircin? An mai da ku mata, kuma mata 'yan yara. Ana zuwa ana gargada ku, kuna kwance, kuna ƙarya Gobirawa, Gobirawan mi? Ku tashi tsaye ku kare kanku mana. Babu mai kare ku, ku kare kanku. An shiga Gumi, sun shiga dazuzzuka, sun shiga daji. Da soja, da moba, da 'yan sa kai, da duk wani wanda ka iya sa kai, an shiga daji, an kakkashi ɓarayi, an kakkashi ɓarayi. Ko a rediyo sun haɗu cewa an kashe fiye da 300. An rage cuta ko ba a rage ba? Inda yadda sun kai, su kuma mutanen Sabon Birni da Isa sun haɗu sun yi irin wannan. Mutanen Shinkafi su ma sun haɗu sun yi irin wannan. Duk kowa ya haɗu a irin wannan. Don yanzu ƙofar rago kamata ya mutu. In kowa ya tara, don in an ka tare su wani wuri aka gurmatso su wani wuri sun kai.
Kamata ya a ɗauki yaƙin gaba ɗai. Su rasa inda za su sa kansu. Sai dai ɓarawo dole ya zo ya bada magana. Wai ku ji abin kunya. Wai gwamnati tana ji abin kunya. Ɓarawo ɗan ta'adda ya hito ya ce in ba a saka mai mutane ba, wai wallahi zai kashe kullum mutum 100. Ɗan ta'adda zai faɗi haka. Ya yi bidiyo ya tura ana gani. Ina gwamnatin take? Ya zan gwamnati ko bai zan gwamnati ba? In dai yana iya hitowa ya faɗi haka, to wa a gwamnati? Shi a gwamnati ko gwamna ko shugaban ƙasa a gwamna? Shi a gwamnati. Ina gwamnatin take to? Ko saboda kuna ganin wai abin nan bai kai gare ku, ya tsaya ga ɗiyan talakawa, shi kenan sai ku kama hannu a kurungume. Tunda abin ya tsaya ga ɗiyan talakawa, mu ba kowa ba ne. Ɗiyan talakawa ba komai ba, jininsu ya zan banza, a kashe kawai. Yanzu lokacin ga wani noma, lokacin da talaka ka nema abin da ya ci, shi ne suke albahari wai sun hana noma, ba a noma. Su bi cikin daji, cikin gonaki, suna kama mutane, suna harbe wasu. Kuma wai ba kuma mamakin a zo a gargaɗa shanuwa ta kai 1000, ka rasa inda an kai da su, ko aljannu na sun kai ƙasa da su. Ina an kai da su? Mu muna ganin akwai lauje cikin naɗi. In ba haka ba, shin wai shanun ga da aka ta gargaɗa, ina aka yi da su? Shanu naira guda ce, shanu naira ce da ake sa aljihu shanu. A ce an gargaɗi sanuwa 100 gari kaza, an gargaɗi shanuwa 1000 wuri kaza, a ce wai duk sun ɓace ko sama ko ƙasa. Ina gwamnatin take? Ita ce mas'ul. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Annabi ya ce shugaba mai kiyo ne kuma za a tambaye shi kiwon shi. Wallahi shugaban ƙasa, duk wanda aka kashe Najeriya, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Wallahi sai Allah ya tambaye ka jinin shi. Wallahi baka ɗauki matakin kare shi ba. Wallahi ƙuri'ar da ya jefa maka ka ci amana wallahi. Wallahi baka biya shi ƙuri'ar da ya jefa maka ba. Ya zauna ga rana, ya yi ni, yana biyan layi, ya jefa maka ƙuri'a don ka kare jini ne, ka kare dukiyar shi, ka kare mutuncin shi, baka kare ko guda ba, ka bar mu ana zubar da jinai mu. Wallahi ba mu yadda ba mu yaki ba. Kuma wallahi sai Allah ya tambaye ka. Annabi ya ce al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Shugaba, yau akwai wani shugaba Najeriya da ya shugaban ƙasa? To mas'ulun an ra'iyati, sai an tambaye shi ga talakawan shi. Wallahi kowa an kawa rauni, kowa an haka kashe, kowa an ka ɗauki dukiya ta, wallahi sai Allah ya tambaye shugaban ƙasa. Wallahi sai Allah ya tambaye shi. Manzo Allah ne ya ce haka. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, shi annabi ya fara ne. Shugaba makiyayi ne kuma za a tambaye shi kiyon shi. Don haka shugaban ƙasa makiyayi kake, gadi an ka ɗauke ka, mun zaɓe ka don ka zama muna mai gadin da zai kare mana ƙasarmu, ya kare mana dukiyarmu, ya kare mana jinainanmu. Ka mai da jinainanmu banza kamar jinin karne. Wallahi Allah zai tambaye ka. Wallahi Allah zai tambaye ka. Kuma wai baka tsoron lokacin da zaka hito ka ce mu mutane su koma zaɓen ka, wai baka tsoron me zai gudana? Ba mu fatar wani abu ya gudana wanda bai da kyau, amma kai baka tsoron gudana shi, alhalin alkawalin farko baka cika ba. Ana ta'addanci ko da an ka zaɓe ka, kuma da alkawalin da cewa za ka yi maganin ta'addancin nan, kuma baka yi ba. To yanzu wani alkawali za ka koma yi na biyu wanda za a yarda da shi? Yanzu ne za ka ce min mutane? Wallahi matsalar ga ta tsaro, in gaya muku, sai ta ci shugabanni. Wallahi insha Allah sai ta ci su. Su ɗauki matakin da ya kamata. In sun ɗauki matakin da ya kamata, wallahi babu wani abu yau da za a yi ma talaka kamfen da shi wanda ya fi ainihin matsalar tsaro. Mina na za a yi ma talaka wanda ya a tsare mai jini dai, a ba shi dama ya ta yi gona ya nemi abincin shi, a ba shi dama ya ta yi kasuwa ya yi kasuwancin shi, ya samu abin da ya ci. Wa ka iya ba talakawa abinci na Najeriya? Talakawa wa ka iya ciyar da su?
Ba mai iya ce da su in ba Allah ba. To ku shugabanni, abinda aka tsare an ka aza muku, ku kare jinainan talakawa, ku kare dukiyoyinsu, ku kare lahiyarsu, su ko su tahi su nemi abincinsu da kansu, don ba ku iya ciyar da su. Duk wani abu da ku yi na banza na, amma ku kare talakawa. Sannan gwamnatin tarayya, abinda gwamnatin tarayya ka yi, waɗannan sojoji da take ajiyewa ga hanya, wallahi aikin banza na, ba su da amfani. Ni suka yi ga hanya? Suna amsar ₦500. Su shiga daji mana, ga inda 'yan ta'adda suke can. Mi soja kai ga hanya? Mi na soja kai ga hanya? Mi hanya ta yi mai? Waɗanda ka bai hanya, mi Allah bin su? Kai su shiga daji inda soja ne. In ba sojojin banza na ba, su shiga daji. Wallahi in ba su shiga daji ba, mu mun san ba su da bambanci da mu. Ba mu san bambancin soja da mu ba, ba a shiga daji ba. Soja cikin gari, soja ga hanya, mu cikin gari, mu ga hanya, mu da babu da bindiga, amma soja da makamai su zauna cikin gari, su zauna kuma ainihin ga hanya suna karɓar irin ₦50. A ce kuma aiki aka yi mana? Wallahi ba aiki aka yi mana ba.